Jira ya ƙare ga duk wanda suka biya kuɗin yin course ɗinsu, wanda suka biya full package, ma'ana course guda biyar wanda na ce zan koyar da shi, wanda kwasa-kwasan nan sun haɗa da course har guda biyar. Na farko akwai YouTube, ma'ana business, yadda za ka dinga yin YouTube ka samu kuɗi da shi. Sai na biyu graphic design, yadda za ka dinga graphic design ka samu kuɗi da shi. Na ukun su shine affiliate marketing, yadda za ka koyi ilimin affiliate marketing kuma ka fara samun kuɗi da shi. Sai na hudu dropshipping. Dropshipping shi ma kasuwanci ne, wani ilimi ne da idan ka iya shi zaka iya dogara da shi, ka iya dinga samun kuɗi. Sai na biyar cyber security, shi ma ilimi ne mai zaman kansa wanda da yawa mutane suna samun kuɗi ta hanyar wannan ilimin. Don haka wa'innan kwasa-kwasan guda biyar, kowanne mutum ya zaɓa zai iya ya dogara da shi a matsayin hanyarsa ta samun kuɗi a rayuwarsa gaba ɗaya. Ko kuma mutum zai iya amfani da duka guda biyar ɗin ya dinga samun kuɗi ta hanyoyi guda biyar. Don haka wannan kwasa-kwasan suna da matuƙar muhimmanci, kuma ina mai matuƙar albishirin ce muku wannan lokaci na jira ya ƙare, yanzu za mu fara course ɗinmu. Don haka ina sanar da ku cewar insha Allah za mu fara course ɗin nan tun daga na farko har zuwa ƙarshe. Kamar yadda kuka sani, za mu fara course ɗin ne da na YouTube. Don haka wa'inda suka biya full kuɗi, ma'ana na full package, ma'ana na kwasa-kwasai guda biyar, don haka su za su samu full kwasa-kwasan su guda biyar. Wanda kuma ya biya course guda ɗaya, misali ko dai akan YouTube ko akan graphic design ko affiliate marketing ko dropshipping ko cyber security, sai an zo kan cyber security zai sami course ɗinsa, za a saka shi a course ya fara karatun abin da yake so. Idan kuma duka ka biya, tun daga farkon karatu za a dinga turo ma da course, ka kalla ka iya, abin da baka gane ba ka turo min da tambaya in baka amsa. So don haka wa'innan kwasa-kwasai suna da matuƙar amfani, kuma mun tanadar muku muhimman abubuwa wanda mutum duk wanda ya shiga wannan course ɗin zai fahimci duka abin da ake so ya koya insha Allah ta hanya mafi sauƙi ba tare da ya wahala ba. Kuma duka kwasa-kwasan nan za mu yi alaƙa ne, za mu yi consider da iya waya ba tare da buƙatar kwamfuta ba, domin da yawa mutane sun fi amfani da waya fiye da kwamfuta, kuma ta fi sauƙi saboda kowa yana da ita kuma kowa zai iya amfani da ita. So wannan shine gabatarwa akan course ɗin. Don haka duk wanda yake nesa ya matso kusa, za mu fara course ɗin.